Musulunci babu wani biki, ba wata sanarwa, ba wata nafila, ba wani abu ko kaɗan na taya murna ko fatan alheri wanda ya zo a cikin musulunci dangane don an shiga sabuwar shekara. Ba wata kalanda da za a buga ana taya musulmi murna ko kuma wani ruwa na shekara ana yawo ana ainihin baiwa mutane rubutu ko makamantan haka. Don haka duk waɗannan abubuwa da ainihin mutane suke makalewa da cewa mutum ya tsaya ya dubi menene ya a shekarar bara, menene zai a yanzu, duk wannan kana ɓata kanka lokaci ne. Idan kana nufin yin haka din wata ibada ce ta musamman, to bid'a ce. Azumin Tasu'a da Ashura da ke cikin watan Almuharram ba su da alaka ko kaɗan da shigar sabuwar shekara. Na haka ba a buƙatar wai a ce ai za a haɗu ne don a wa'azantar da mutane game da Tasu'a da Ashura saboda sabuwar shekara ta shiga. Duk wannan bid'a ce. Ba wani abu da ake, ba wani hutu, ba wani tashe da ake ba 'yan makaranta wai saboda sabuwar shekara ta musulunci ta shiga. Babu ko misƙala zarratin. Cewar to mutane suna yin abubuwa na bid'a ko kuma ku taru don ku yi mutane wa'azi, wannan addini ne na 'yan brothers da ƙungiyoyin da ake kira 'yan umma a Najeriya, waɗanda suke ɓatar da mutane ta hanyar fakewa a ƙarƙashin faɗa da wasu bidi'o'i da suke cewa wai za a yi ta hanyar wai kawo wa mutane abubuwan da suke wai su ne substitute, su ma duk bid'a ce. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.